Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Amma ba'du, fa ya ibadallah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna mika godiya zuwa ga Allah Ta'ala, wanda cikin tausayinsa da rahmarsa da amincewarsa da ikonsa da ganin damarsa ya kaddare mu da samun numfasa a cikin wannan rana, sannan ya ba mu damar haɗuwa a wannan guri mai albarka. A yau muna 6 ga watan Ramadan, hijirar fiye halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1441, daidai da yau 29 ga watan April, miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam, idan ya inganta labari ya sami cewa suke dubu wato ainihin 2020. A daidai wannan lokaci da muke gaba ne mai girma, wanda a cikin wannan tafsiri na Alkur'ani mai girma, in ba a manta ba, ni dai ina sane da cewa muna cikin wannan sura mai albarka, Suratul Ahqaf. Ita ce sura ta 46 a jerin surorin Alkur'ani mai girma. Alarama, kai kuma nemo mana ayata.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذين كفروا للذين آمنوا لو كان خيرا ما سبقونا إليه وإذ لم يهتدوا به فسيقولون هذا إفك قديم.
Wannan aya ita ce ayar da muka fara karantawa a jiya, sai lokaci wato ainihin ya yi mana halinsa. Muka ce da izinin Allah maɗaukacin sarki za mu ƙara maimaita wannan ayar kafin mu wuce gaba. Allah ya ce wa qala allazina kafaru, sai waɗanda suka kafirta suke cewa lil ladzina amanu, ga masu imani, law kana khairan, inda har wannan addinin da Muhammad yake kira akan shi inda har alkhairi ne, to ma sabaquna ilaihi, da waɗannan talaka ba su riga mu zuwa ga addinin ba. Allah ya ce wa idh lam yahtadu bihi, dama idan ba su shiryu da shi wannan addinin ba, fa sayaquluna, da sannu zaka ji suna cewa hadha ifkun qadim, wannan wani kirkiran ƙarya ne wanda yake wato anin daɗaɗɗe. Jiya muna bayani akan cewa wannan shine magana ko kuma wani mugun ta'annuti da kafirai suka rinka yi ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da abin da shi manzon Allah ya zo da shi na Qur'ani da addini. Wata kai su da kan suka koma suna cewa wai law kana khairan, inda har wannan abin da Muhammad ke kira zuwa a gare shi inda alheri ne, to ma sabaquna ilaihi, da basu rigaye mu zuwa ga wannan addini ba, da basu. Me yasa su a tunaninsu sun ɗauka cewa wai wato suna da wata khairiyya a wajen Allah maɗaukacin sarki, suna da wani wato ainihin matsayi da wani falala ta yanda duk abin da Allah Ta'ala ya tashi mai muhimmanci to da su zai fara kafin kowa. Bisa ga wannan sai suka ga cewa ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka fara ansa addinin shi ba kowa bane ba illa wato ainihin talakawa. Talakawa su ne suka fara ansa addinin. To kasantuwar talakawa su ne suka anshi addinin, wannan shine dalilin da yasa su manyan kafirai suke ganin cewa ina, ai su sun faɗo a ce yau ka abin da yau talakawa sun riga su ansa addini. Inda har gaskiya ne to su za su fara ansa, ba mi ba, ba wato ainihin talakawa ba. Sai suka manta da cewa ka'ida ce ta Allah, Allah maɗaukacin sarki yana zaɓar wanda ya ga dama ne ya bashi me, ya bashi wato ainihin wannan addinin, ya zaɓi wanda ya ga dama ya bashi wato ainihin Alƙur'ani. Saboda wasu malaman tafsiri sun ce Qur'ani ake magana, wasu kuma sun ce wato ainihin addinin Musulunci ake magana. Saboda haka to zaɓi ne na Allah. Idan Allah maɗaukacin sarki ya zaɓe ka, to a daidai wannan lokaci ko an yadda ko ba a yadda ba, to lallai kai ɗin kai ne mai falala, kai ne mai matsayi. Amma ganin cewa wai dole su za su fara an san addinin Musulunci, wannan ba shi bane ba. Har muka kawo wata aya da malamai suka ce ita aya tana fassara wannan aya ta cikin Suratul An'am da Allah maɗaukacin sarki yake cewa wa kadhalika fatanna ba'dahum bi ba'din liyaqulu a ha'ula'i manna Allahu alaihim min bainina. Kamar haka ne muka fitini sashen su da sashe, muka jarabci sashen su da sashe. Dan me Allah ce? Dan su ce yanzu waɗannan su ne Allah Ta'ala ya yi ma baiwa a cikin mu fiye da mu, ma'ana ga mu ya kamata a ce mun fara an san musuluncin, amma a ce waɗannan su ne suka anshi musuluncin. Sai Allah ya ce alaysa Allahu bi'alam bishakirin.
Ashe Allah Ta'ala ba shi ne fi kowa sanin su wane ne masu gode masa ba. Don haka wa'innan bayan Allah su masu godiya ne zuwa ga Allah ta hanyar me? Ta hanyar ansa addinin Musulunci da suka yi hannu biyu. Kai ma yanzu idan da zaka anshi wannan addinin Musulunci hannu biyu, to kai godiya ga Allah madaukakin sarki. To wannan godiyar shi a wajen Allah, kai din kafi matsayi fiye da wanda ake ganin wa ake gani ba kowa ba ne ba. A wajen Allah fiye da wanda ake gani shi wani ba ne, kai da ba kowa ba kashi wancan matsayi. Shi a wajen Allah madaukakin sarki baya damuwa da kai mai matsayinka, baya damuwa da kai wane ne kai. Allah madaukakin sarki yana damuwa da me? Yana damuwa da wato ainihin waye kai game da riko da addininsa. Komai yadda kake ganin kai ba kowa ba ne ba, in dai kai riko da addini sai ka zama wani babba a wajen Allah. Shi yasa kuka ji Allah Ta'ala daga cikin take da sunaye da ya naɗa ma alkiyama, take da ya mata, to daga ciki yake cewa khafidatun rafi'a a suratul Waqi'a. Kaga Allah sai ya ce khafidatun, ita fa kiyama mai dan ƙofar da darajar wasu mutane ce. Wasu da kake gani masu kima ne, masu daraja ne, masu matsayi a nan, to sai an ji ranar kiyama kaga ashe ba komai ba ne ba. Shine ma'anar khafidatun rafi'a, masu ɗaukaka darajar wasu ce. Wasu wanda ake gani ba kowa ba ne ba, ashe a ranar kiyama matsayin su yafi matsayin kowa a wajen Allah. Su wa'innan da kake ganin talakawa ne, kana ganin su kazamai, kana ganin su abin cikin dauda, kana ganin su wanda suke cikin bala'i, fakirai, matsiyata, to a wajen Allah matsayin su yafi matsayin ko yafi matsayin wancan da kake gani suna da wato ainihin kima da daraja. Kenan shi Allah Ta'ala yana damuwa da waye ya riƙe addinin sa. Iya riƙon ka da addini, iya yanda Allah madaukakin sarki zai ga matsayinka. Iya riƙon ka da addini, iya yanda Allah madaukakin sarki zai martaba baka, zai baka matsayi a wato ainihin duniya da kuma wato ainihin ranar kiyama. Shi yasa za ka ga mutum ba kowa ba ne a nan kana raina shi, amma ranar kiyama ko matsayi gare shi. Hadisi ya inganta daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce za ka iya ganin mutum wanda ba kowa ba, an raina shi, kowa ma ya raina shi wato ane, amma kuma yana da matsayi a wajen Allah. Ya ce za ka iya ganin mutum wanda yake mai matsayi, mai kima da daraja a nan duniya, kowa yana ganin shi yana da kima, yana da daraja, amma da za a je ranar kiyama a auna shi, sai ka ga matsayin shi gaba ɗaya bai kai matsayin fiffiken sauro a wajen Allah ba. Ba sauran ba, fiffiken sauro, to nauyin shi a wajen Allah bai kai nauyin fiffiken sauro ba. Ashe ana damuwa ne da me? Da waye farko da addini, ba ana damuwa da wato ainihin waye ke da matsayi ba. Ina ba ta gane. Shi yasa a wani hadisin Annabi yake cewa rubba ash'atha aghbara madfu'un bil abwab law aqsama ala Allah la abarrahu. Annabi ya ce so da yawa zaka samu wani gashi nan ash'as aghbara, gashi nan da gizo mai gizo mai kura, kaga shi dukun dukun, dawan dawan, kaga shi wato ainihin cikin dauda, kaga shi ga dauda, ga wato ainihin talauci, ga kwarkwata, ga kuɗin cizo tare da shi, ga ya matsatsan kaya, kaya marasa kyau ya sa, haka za ka yi ganin shi. Amma Annabi ya ce matsayin shi a wajen Allah ya kai lau aqsama ala Allah, da a ce zai rantsuwa akan Allah, la abarrahu, wallahi da sai Allah ya kuɓutar da shi. Me yake nufi? Ku ji ba cewa aka yi lau aqsama billahi ba, lau aqsama ala Allah, da zai ma Allah rantsuwa, to da sai Allah ya barantar da shi. Misali a ce yanzu lokacin rani ne muke ciki tsakiya, to da zai rantsi da Allah ya ce wallahi yau sai an yi ruwa, to nan kada Allah ya kunyatar da shi, wallahi sai Allah ya yi ruwa din. Ko da Allah madaukakin sarki ya sa lokacin ba lokacin ruwa ba ne ba, to shi Allah a wajen shi matsayin wannan mutumin ya kai ba za a bashi haka nan sai abin da yayi kafara ba. Allah sai ya barantar da shi daga wannan rantsuwa tashi dai. Da zai ce wallahi yanzu nan kayan mu gama wannan tafsirin sai an fara ruwa, wallahi sai an fara. Kajo Annabi ya ce gashi kaca kaca, mai gizo mai kura, madfu'un bil abwab, inji Annabi. Duk inda ya je a kofofi tun kuɗe shaki, ba wani wanda yake so ya zauna da shi saboda kazanta tashi, saboda ba wai kazanta ba, ma'ana talauci, bai da kayan lahiyayyu masu kyau da zai sa, bai da wato ainihin kuɗi, bai da wani kayan kama a sayar, ba abin da yake da shi, matsiyaci ne na gaske na wato ainihin talaucin duniya, bai da wato ainihin wadata. Shine madfu'un bil abwab, duk inda ya je za ga tunkuɗe shi ake a kofofi, ba ma a san a zauna tare da shi. Amma kuma Annabi ya ce matsayin shi ya kai da zai rantsuwa akan Allah, to da sai Allah ya baranta da shi. Yayi rantsuwa akan abin da kake tsammanin ba zai yi ba, ya ce sai yayu, ya ce yanzu nan za a yi kaza, wallahi sai. Da zai kalle ka ya ce kai wannan yanzu nan mutuwa za ka yi, to wallahi sai ka mutu. Allah sai ya gwamma Allah ya ɗauki nan ka mutu da Allah Ta'ala ya bashi ya ji kunya. Kaga kuma a nan kowa bai son ganin shi, kowa kyamar shi yake ji. Shine ma'anar wato ainihin cewa za ka iya ganin wani wanda kai ka daina shi, amma kuma yana da matsayi a wajen Allah. Ashe su wa'incan kafirai sun raina wa'innan talakawa, su Bilal ibn Rabaha, Suhaib Ar-Rumi da irin su wato ainihin wato manya-manyan alƙaryoyin nan guda biyu ba, wato ainihin shine Ta'if da Thaqif. Su a lokacin abin da suke gani cewa Wato a samu manya-manyan nan su ya kamata a saukan ma, saboda su ne manyan masu kuɗi, su ne manyan masu matsayi, su ne manyan masu mulki. Ya za a zo a samu talaka? Ya za a zo a samu maraya a cewa shi ne wato ainihin za a ba wato ainihin annabtaka? Kaga kenan ashe su mushrikan nan da suke wannan maganar, ashe su matsayin su ya kai annabin ma sun raina shi. Annabin ma suna ganin cewa matsayin shi wato bai kai a ce an bashi annabtaka ba, saboda cewa wato suna gaya ma tun kamar yadda na ambata a jiya cewa mutanen Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam su kansu daga ƙarshe ai sun gaya ma Annabi Nuhu cewa mu fa ba za mu yi imani da kai ba a lokacin da ya zamanto ga talakawa waɗanda ba kowa ba suna binka. Qalu anu'minu laka wattaba'aka al-ardhalun, a cikin Suratul Shu'ara. Qalu, cewa suka yi, anu'minu laka, yanzu kai kana so mu imani da kai, kai Annabi Nuhu, wattaba'aka al-ardhalun, gashi makaskanta su suka bi ka, kaskantattu su suka bi ka, talakawa matsiyata, ya sami imani da kai a lokacin da kaskantattu suka bi ka? Kaga wannan yana nuna maka me? Yana nuna ma asali wannan magana ce wadda kai ka ce kamar atawasau bi, kai ka ce wasiya suka yi tsakanin su. Yanda wa'incan suka faɗa hakan su ma na zamanin manzo Allah suka faɗa. Su wa'incan suna ganin cewa yanzu za mu yi imani da kai, kai Annabi Nuhu, wattaba'aka al-ardhaluna, gashi kaskantattu su ne suke biye da kai, ai inda manyan mutane ne suke bin ka to da shi kenan sai mu ma mu bi ka, amma kaskantattu waɗanda ba kowa ba su ne suke bin ka, kuma mu ma mu zo mu ce wato ainihin za mu yadda da kai, ba za mu yi imani da kai ba. Da haka in kana so mu yadda da kai, mu imani da kai, to dole sai ka kore su. Eh, ka kore su. In ka kore su, mu yanzu ya zamanto majalisin mu ne manya, mu ne kadai a gurin, to za mu yadda. Ka san da yawa akwai wanda suke da wannan ɗabi'ar. Shi yana ganin cewa ba zai zauna cikin talakawa ba, shi yana ganin cewa matsayin shi ya kai sai dai ya ware shi, ina shi ya zauna cikin talakawa, ba zai zama cikin talakawa ba. Wannan ba ƙaramin bala'i ba ne ba. Shi yasa daga lokacin da Allah madaukakin sarki ya wato ainihin jarrabe ka da tunanin cewa kai ai babba ne, dan haka ba za ka zauna cikin talakawa ba, wallahi ka samu matsala. Shi yasa za ga wasu da Allah ta'ala ya wanke zuciyarsu, sai ga mutum gashi babban mutum, gashi mai wadata, gashi mai matsayi, gashi mai mukami, amma kuma zai zo cikin talakawa ya zauna. Wannan matsayin da wannan wadata tashi bata nuna mai cewa ai yafi kowa ba, ya yadda ya zauna cikin talakawa, to wannan ya gode wa Allah. Amma daga lokacin da ga kai kana kyamar zama cikin talakawa, to wallahi a lokacin kai da kanka ka fara ma wato an shiga titinka, domin kana da matsala tsakaninka da Allah. Dan ka ɗauko ɗabi'a ne da halayya ta arnan duniya na asali, asalin kafirai na asali. Ka ji abin imani ma sun kasa yin imani da manzo Allah. Me yasa? Saboda wato ainihin talaka ne ke biye da manzo Allah. Ga ya can suna gaya ma Annabi Nuhu cewa wata ba aka kaskanta suka bi ka. Har suke cewa to mu in dai kana so mu ko abin mu zo mu imani da kai, sai ka kore su. Shi kuma yake cewa wa ma ana mu'minin. A wata ayar, wa ma ana bi taridil ladina taqaw, ni fa bazan kori waɗanda suka yi imani ba. Ba yanda za a yi mutane su zo sun yi imani kawai idan suna talaka, wai dan ku za ku yadda. A cikin Suratul Hud har Annabi Nuhu yake cewa ya qaumi may yansuruni min Allah in tarattum afala tadhakkarun. Ya ku mutane na, waye zai taimake ni ne daga Allah ya hana Allah ta'ala ya azabtar da ni in tarattuhum, matuƙar na kori wa'innan talaka da kuke cewa kore su? Ashe ka kora talakan bala'i ne, ba ƙaramin bala'i ba. Shi yasa Annabi Nuhu yake cewa to ku yanzu kuna cewa in kore su, in na kore su ku za ku yi imani da ni, to waye zai taimake ni ya hana Allah ta'ala ya azabtar da ni matuƙar wato ani na kore su? Afala tadhakkarun, ba ku tunani ne? Ai ya kamata ku yi tunani. Tunanin kuma in kuna da shi kai zai nuna muku cewa bai kamata in kore su ba. Ba ku da tunani ne da hakuke cewa in kore su? Ashe kaga su abu da suke ganin wai dole sai dai a kore talaka ya zamanto su su kadai ne a gurin. In su su kadai ne za su yi me? Za su yi imani da Annabi Nuhu. In ba su kadai ba ne ba, in dai za a hada da talaka su ba za su zauna cikin talaka ba. Kuma irin haka wallahi da yawa tana faruwa, wanda wannan yana cikin abin da Allah madaukakin sarki ya kyamatan mabayi. Kai kana ganin cewa wai kai kana da fifiko akan wasu mutane, kana ganin cewa kai ba za ka zauna cikin wasu ba, kana ganin cewa kai wani babba ne, ba za ka zauna cikin talaka ba. Wai saka? Ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, je ka ga inda yake zama cikin sahabbansa. Ka je ka bincika ka ji manzon Allah tsakiyar sahabbansa yake zama, ya zauna da su. In aka yi abin nan, ayi abin dariya, ayi abin raha. In abu ya zo kuma manzon Allah ya sha, ya ba su su sha, yana kama kama da su. Ji kimar manzon Allah, wanda Allah bai taɓa yin halitta kamar halittar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, amma bai kyamar wato ainihin hawa abin zama tare da talakawa. Ga hadisin Mu'az ibn Jabal, hadisi ingantacce, ya nuna mana saboda saukin hali irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk matsayin manzon Allah, amma sai ga manzon Allah yana hawan jaki su biyu, shi da wani, shi da Mu'az dan Jabal. Jaki, ba fa mota suka hau ba, a'a, jaki suka hau su biyu. Amma wani yana da mota, yana ganin abin hau wannan motar tare da me? Tare da talaka. Da yawa za ga wani yana da abin da shi yana ganin ai wani ma akwai wanda shi in talaka ma ya hau mota shi ya zauna, to sai an zo an wanke gurin.
Sai an wanke. Amma ga Annabi Nuhu, abin Annabi Muhammad yana zaune da talakawa akan jaki, da kan shi yake cewa kuntu radifan nabi sallallahu alaihi wasallam ala himarin. Wata rana ina bayan manzo Allah akan jaki, jaki dai su biyu. Fa qala ya Mu'adh atadri, zuwa dai ƙarshe. Ashe kaga ya kai bawan Allah, ashe wannan zai nuna ma cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da kyakkyawar ɗabi'a. Kai ma ka zama cikin ɗabi'a ka baka rena mutane, ka zama cikin ɗabi'a ka baka wulaƙanta mutane. Dama an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dangane da me ake ce ma alkibir, girman kai. Sai annabi ya ce batarul haqq wa ghamtun nas, shine a nuna ma gaskiya gata amma ka kafi ƙarfin ka bita, wa ghamtun nas, da kuma raina mutane. Kai ka raina kowa, kai kana ganin kai kadai ne, duk wani wanda ba kai ba kawai kana ganin shi a banzaci. Wannan shi ake ce me? Shi ake ce ma wato ainihin girman kai. To shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama to talakawa ne yake zaune da su. Manzon Allah sai da ta kai ga rana ɗaya fa ya nuna fifikon manyan mutane masu kuɗi akan talaka, amma sai da Allah ta'ala ya wato ani ya mai mu'ataba, sai da Allah ya zarge shi akan me yasa ya haka. Ga suratu Abasa nan wanda kowa ya sani kan wace sauka. Abdullahi ibn Ummi Maktum yana kiran manzon Allah, ya Rasulullah, allimni mimma allamaka Allah, sanar da ni daga abin da Allah ya sanar da kai. Amma annabi bai waiga ba, saboda shi a lokacin ya shagaltu da ashrafu Quraish, manya manyan Quraish ya shagaltu da su, yana ta karantar da su. Shi yasa shi yana ganin saboda a cikin musuluntan manya, ka sai idan aka ce babba ya musulunta, babba kwara ɗaya, to zai taho da mutane da yawa ne a tare da shi. Shi abin da kawai manzo Allah ya kalla kenan, amfanin a ce wani babba ya musulunta shine in babba ɗaya musulunta zai kwaso duk wanda ke ƙarƙashin shi. To bisa ga wannan shi yasa manzo Allah shi ya shagaltu da su akan wannan kwara ɗayan, amma sai ga Allah ya saukar da shi, ya saukar mai da wannan sura sukutun da guda, ga ana zargin shi dan menene, ana nuna mai kai kara. Har aka ce daga wannan lokaci idan Abdullahi ibn Ummi Maktum ya zo, sai ka ji annabi ya ce marhaban biman atabani fihi rabbi, abana fihi rabbi, barka da zuwan wanda Allah ubangiji na ya zargi ni saboda shi. Me yasa? Saboda shi talaka ne, makahu. Annabi ya ƙyale shi, amma aka nuna mai kai kuskura. Shi yasa suka takura manzon Allah, ya za a yi wa'innan talakawan a ce inda gaskiya ne ai ba su za su ansa, mu ne za su ansa, za mu anshi wannan addini naka. Suka yi ta nuna manzon Allah cewa in fa yana so su ma su anshi musuluncin, to fa dole sai wa'innan sun kauce mai, su a ba su a ban musu majalisun su. Amma me Allah ya ce mai a suratul Kahfi? Ya ce wasbir nafsaka ma'al ladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha. Kai ka haƙurtar da ranka tare da waɗannan waɗanda suke abin da suke bautata ma ubangijin safiya da maraice, suna neman yarda Allah ta'ala. Kai haƙuri da su. Allah ya ce yi haƙuri ko mun talaucin zauna cikin su. Wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina abana wala ta'du aynaka anhum turidu zinata alhayati dunya wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba'a hawahu kana amruhu furta. Aka nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da haƙuri da wayannan talaka ya zauna tare da su. Har ma a cikin suratul An'am Allah ya ce mai Allah ka shaide mai kai kuri talakawa. Wala tatrudil ladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha ma alayka min hisabihim min shay'in wa ma min hisabika alaihim min shay'in fatatrudahum fatakuna min adh-dhalimin. Kaga karar aka nuna manzon Allah cewa kada ya kuskure ce zai kore su. Wala tatrudil ladina, kada ka kori waɗannan da suke bautata ma ubangijin su sa marece suna neman yarda Allah madaukakin sarki. Kaka kuskure ka ce za kore su. To bisa ga wannan shi yasa yana cikin abin da ya fusata kafirai, suke ganin cewa ai tunda ko talakawa ne ba za su zauna ba. Wanda ko ka san a lokacin ɗaya daga cikin wato ainihin abin nan, ina ganin Jashi shine ainihin ɗaya daga cikin wato shugabannin kiristoci a wannan lokaci. Da wa'innan wato ainihin sahabban manzo Allah da annabi ya ce su je can su hijira, hijira da aka yi zuwa Habasha, hijira ta farko. Ai daga cikin tambayoyin da ya musu game da manzo Allah, ya tambaye su, daga cikin tambaye sai ya ce wai wane ne su, wane ne ke bin manzo Allah? Shi Muhammadin naku da kuka ce ya aiko ku waje na, ya ce ku zo in abin in ba ku mafaka. To ina so in gane cewa shin annabi ne ko ba annabi ba ne. Daga cikin tambayoyin da ya mai sai ya ce su wane ne ke bin shi? Yanzu waye yanzu suke saurin amsa addini, suke gamsuwa da addinin shi? Gudar wakin sai suka ce ai talakawa ne, ba kowa ba ne ba, wanda ba su da komai. To shi da kanshi kaga ba musulmi ba ne a lokacin, kirista ne, shugaba ne na kiristoci. Sai ya ce to wannan yana daga cikin ɗabi'a ta addini na gaskiya, idan ya zo manya faɗa suke yi da shi. Ka'ida manya suna faɗa da shi, talakawa su ne ke ansa addini da. To kaga kenan ashe talakawan da ake rina su ne masu matsayi a wajen Allah ta'ala, su ne masu matsayi a wajen Allah. Amma sai ga an zo ana mai, an zo ana raina su. Shi yasa Allah ta'ala ya ce to kai annabi ka hakurtar da ranka, ka ci gaba da zama da su. Da kuma ai suke cewa ka kore su, kada ka kuskura ka ce za kore su. Ina ba ta gane. Shine suke cewa law kana khairan ma sabaquna ilai. Idan hadda wannan addinin alheri ne, to da waɗannan talaka ba su rigaye mu zuwa ga wannan addinin ba.
Sai Allah ya ce wa idh lam yahtadu bi, idan dama ba su shiryu da addinin ba, suka kasa wato ainihin shirya, su Allah ta'ala ya dan ƙofar da kwalonsu ba su gane ba, ya dan ƙofar da tunaninsu, ya bauɗar da shi, suka kasa shirya zuwa ga wannan addinin, suka kasa karɓar shi. To dama fa sai kullu da sanan zaka ji sun ce hadha ifkun qadim, ai wannan kirkiran ƙarya ne wanda yake da daddan ma kirkiran ƙarya. To tunda su Allah ta'ala ba su ya ba wannan darajar ba, Allah ta'ala ba su ya ba wannan martaba ba ta me, ta wato ainihin an sa addini. To shi yasa duk yanda za su wato ainihin nuna lalacewa addinin sai sun yi. Shi yasa yanzu duk za su yi ta nema nema suna so su nuna cewa addinin na banza ne, tunda su sun kasa ansa. Yanzu kaga da sun shirye da addinin su za su yi kowa ya kuwa cewa jama'a zo a shi wannan addinin. To amma da ba su anshi addinin ba, shi yasa duk yanda za su yi su san yanda za su yi su fake suna musguna ma addinin, suna kage da ƙarya ma addinin, sai su ta yi. Kuma wannan har yanzu haka gaskiya take. Za ga wani idan gaskiya ta biyo a hannun shi sai ga yana ta ƙoƙari wajen bata kariya, yana so kuma ta isa. Amma wani idan aka ce wani ne ya zo da gaskiyar, to wai shi an mai laifi, ya za a ce wani ya zo da gaskiya? Ya za a ce wani ya zo da gaskiya? Shi a wajen shi yana ganin cewa dole sai dai a ce shi ne ya fara mai, shi ne ya fara ansa wannan gaskiya. Shi yasa wani za ga idan wani karatu, wani fa karatu ne zai zo mai, wai amma wai shi laifin me yasa aka ce wani shi ya fara karatun? Bisa ga wannan yanda zai ya kushe karatun sai ya kushe, ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza. Da haka na faruwa. Amma inda shi ne yayi sai ma abin da bai kai wannan ba, sai kuma yana kamba mashi. Amma wancan me yasa yi, sai ga ya raina wancan saboda me? Saboda ba shi ba. Wani gaskiya fa in dai kai ka faɗa, to shi sai ya kushe ta, ya siyasanta da ita. Me yasa ba a bari shi ya fara faɗa ba? In shi ya fara faɗa yadda gaskiya ce, amma tunda ba shi ya fara faɗa ba, to sai ya kushe ta. To wannan fa shine siyasar kafirai. To kuma Allah ya ce wa idh lam yahtadu bihi fa sayaquluna hadha ifkun qadim. Dama idan ba su shiryu zuwa ga addinin ba, da sannu zaka da sun ce wannan kirkiran ƙarya ne a bayyane. Dan haka rashin shiryuwa da addinin, rashin ba su anshi addinin ba tun tashin farko hannu biyu, shi yasa yanzu sai su rinka bin hanyoyin da za su yi wato ainihin suna wulaƙanta addinin. Wannan shine siyasar su, shine kuma abin da suke wato ainihin tafiya akan shi. Ya za su su nema ma addinin Allah ta'ala karkata? Ya za su su nema ma addinin Allah madaukakin sarki wani wato ainihin makarkata, wani yadda za su yi wato ainihin shafa ma addinin kashin kaji? Me dalili? Saboda ba su ne suka ansa ba. Tunda har ba su suka anshi addinin farko ba, to su dan ta su a fasa kowa ya me, kowa ya rasa. Wannan shine fa ka'ida tasu, shine abin da wato ainihin suke wato ainihin ƙoƙari suna struggling ko da yaushe akan shi. Wa idh lam yahtadu bihi fasayaquluna hadha ifkun qadim. Sai ka ji sun ce ai wannan kirkiran ƙarya ne, kuma da daddan ma kirkiran ƙarya abu ne wanda tuntuni aka kirkira, aka riga da dadewa an kirkira shi, kamar yadda wancan ayat suratul Furqan ta ambata mana. Suna faɗa cewa wato ainihin asatirul awwalina tataba fayyatum la alai, ai tatsuniyar mutanen farko ce, ko kuma kirkiran ƙarya ne wanda yake da daddan kirkiran ƙarya, dama can an shirya, yanzu aka zo wato ainihin ana karanta shi. Haka suke gaya ma Alqur'ani. Me yasa? Wai dan sun ga ba su ne suka yi Alqur'anin ba, dan sun ga su Allah ta'ala ya jarabce su, ya toshe kwakwalwarsu, ba su iya gane Alqur'anin. Bisa ga shi yasa suke me, shi yasa wato ainihin suke kirkiran ƙarya, suna faɗin miyagun manganu akan wato ainihin addinin musulunci. Yahtadu bi fasayaquluna hadha ifkun qadim.
هذا كتاب مصدق لسانا عربيا لينذر الذين ظلموا وبشرى للمحسنين.
Allah ta'ala ya ce wa min qablihi, gashi tun gabanin shi wannan Qur'anin da suke ce ma kirkiran ƙarya. Allah ce kitabun Musa, akwai littafin Annabi Musa at-Taura, imaman, wanda littafin Annabi Musa nan jagora ne, wa rahma, sannan kuma rahama ne. Allah ya ce wa hadha kitabun, wannan wani littafi ne, musaddiqun, mai gazgata littattafan da suka zo kafin shi ne, lisanan arabiyyan, sannan shi yare ne na Larabci, shi wannan littafin na Alqur'ani. Liyunzira alladhina zalamu, dan ya gargadantar da waɗanda suka yi zalunci, suka rinka shirka, suna hada Allah ta'ala da wani, to dan ya gargadantar da su. Sannan wa bushra, kuma shi wannan littafi bushara ne, lil muhsinin, ga masu kyautata ayyuka. Allah ta'ala ya samu na cikin su. Allah ta'ala ya ce wa hadha kitabun, wannan wani littafi ne. Wani littafi ake magana? Wato Alqur'ani shine ake nufi da cewa wa abin farko wa min qabli kitabu Musa. Allah ce tun gabanin Alqur'ani kitabu Musa, akwai littafin Annabi Musa. Me ake nufi da littafin Annabi Musa? Wato shine Attaura da Allah ta'ala ya aiko. Attaura littafi ne nawa? Littafi ne wato anin na Annabi Musa. Littafi ne na Annabi Musa, littafin Attaura. Allah ta'ala ya aiko shi da shi, wanda Attaura ta girma Alqur'ani. Attaura ita aka fara saukarwa kafin me? Kafin Alqur'ani.
Shi yasa Allah ya ce to in za su karyata su Yahudawa, su fara karyata wancan mana. Wai dan menene za su yarda da Attaura kuma ba su yarda da wato ainihin littafin Annabi Muhammad ba, shine Alqur'ani? Allah ya ce wa min qabli, gashi kafin zuwa Alqur'ani din, kitabu Musa, akwai littafin Annabi Musa, imaman, littafin nan na Annabi Musa jagora ne. Ka ji ba, littafin Annabi Musa, littafin Attaura, Allah ya ce mai jagora ne, jagora ne. Inda za a gane cewa duk addinan nan da ake magana babu addini lafiya kamar addinin Musulunci, domin addinin Musulunci shine ya sanar da mu matsayin da kima da daraja ta wato ainihin sauran addinan da wato ainihin wasu suka riƙe. Yanzu ka ji ba, a cikin Alkur'ani ne ake yaban littafin Annabi Musa a Taura, ana ce mai imaman, jagora ne. Littafin Annabi Musa kadai aka ce mai jagora. Ka san ko ba kowa ake ce ma imam ba. Ka ji Allah ya siffanta ko Qur'ani ya siffanta abu da imam, ya ce wani jagora ne, sai wanda matsayin shi ya kai. Sai in matsayinka ya kai sai a ce wane imaman ne, ko kaji an ce ma wane ummatan ne, kamar yadda aka ce inna Ibrahima kana ummatan cikin Suratul Nahl. Aka ce shi ba Annabi Ibrahim kaco kam din shi ummatan, shi kan shi jagora ne, shi kan shi al'umma ne, ma'ana jagora ne Annabi Ibrahim shi kadai. To haka nan ma aka ce wa min qabli kitabu Musa imaman, littafin Annabi Musa jagora ne kadai. Allah ya ce jagora ne, wa rahma, sannan kuma rahama ne, rahama ne. Ta yaya aka ce rahama ne? Na abin nan littafin Attaura rahama ne, domin duk wanda ya bi shi wanda abin nan shi littafin zai sadar da shi zuwa ga rahamomin Allah waɗanda ba sa yankewa. Wannan shi abin da malamai suka ambata. Duk wanda ya bi shi zai sadar da shi zuwa ga wato rahamomi marasa yankewa. Na'am, sai dai kuma anan mun ce duk wanda ya bi shi, ina nufin cewa duk wanda ya bi shi a lokacin shi. Amma yanzu baka da damar da zaka ce zaka bi littafin Annabi Musa. Ina ba ta an gane karatun. Mu yanzu a matsayin mu na musulmai dole mu imani da littafin Annabi Musa, amma a dunkule, ba ce mu imani da shi a rarraba ba. Me nake nufi a dunkule? Na mu imani da cewa littafin Annabi Musa a Taura littafi ne na Allah kuma gaskiya, kuma Allah ya aiko shi ga Annabi Musa, shikenan kawai. Amma mu ce abin da ke cikin shi za mu amfana da shi ko za mu karanta ko za mu yi aiki da shi, ba mu da buƙatar wannan, ba mu da buƙatar wannan, ba wanda ya dora maka wannan. Bil hasali ma Annabi ya hana. Ba ka da abin da zaka je ka karanto a littafin Annabi Musa, ba ka da abin da zaka je ka karanto a littafin At-Taura. Me zaka je ka karanto? Ba abin da zaka je ka karanto a cikin shi. Shi yasa wata rana ya ga wasu takardu jujjuya, sai na dudduba su. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya kai Umar, me yake a hannunka? Sai ce, ai wannan wani burbushi ne na takardu daga cikin littafin Attaura na Annabi Musa, shine na ɗauko dai haka dai ina duba. In take kawai fuskar manzo Allah ta canza, manzo Allah ya bata rai. Sai ce, awa fi shakkin anta ya ibn al-Khattab? A wata abin ma'ana auka ma qala sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ce yanzu kai kana cikin kokonto game da wannan addini ya kai dan Khattab, da har Qur'ani bai isa maka ba sai ka je ka nemo wato adi wani karitai, wani abin da ke cikin littafin abin nan wani wanda ya gabata, ma'ana littafin Attaura ko wani abin nan, kana cikin kokonto ne? Amma ji'tukum biha bayda naqiya. Yace ashe wannan shari'a ta ban zo muku da ita faraƙar tsaftatacciya ba, na zo muku da ita farasal tatacciya tsaftatacciya. Ashe wannan bai isa maka ba? Sai Annabi ya ce, fa wallahi, ina rantsuwa da Allah, kana Musa hayyan ma littafin Attaura nashi kana karanta, da zai dawo duniyar nan, inji Annabi, ya ce to ko shi abin ba zai wadatar da shi a wajen Allah ba, dole sai ya bi. Shi yasa Annabi Isa ai zai dawo. To amma idan ya tashi zai dawo, ya zai dawo? Annabi ya ce zai dawo ne abin nan hakaman muqsita, zai dawo a matsayin mai hukunci ko mai adalci. Shi yasa ana in zaka lissafa daga cikin sahabban manzo Allah, malamai suka ce za a lissafa Annabi Isa yana cikin sahabban Annabi, saboda in ya tashi dawo ba a matsayin annabi zai dawo ba, zai dawo a matsayin mai hukunci mai adalci ne kawai. Mu dai ba mu wuce gona da iri, sannan ko ba mu yin sakaci, tsantsaka tsakiya ne. To wannan zai nuna ma wasatiyya ta addinin Musulunci. Ka ga fa littafin Annabi Musa ne fa, amma Qur'ani yake yabo yana ce mai imaman wa rahma. A to a Suratul Ma'ida ma ai Allah ya mai wani yabo sosai, wanda yake cewa inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nurun. Allah ya ce lalle mu muka saukar da littafin At-Taura, fiha hudan, a cikin littafin At-Taura akwai shari'a, wa nurun, akwai haske. Allah ta'ala shi ya faɗi mana, Allah shi ya faɗi mana cewa littafin Annabi Musa akwai haske, akwai shari'a, kuma sannan akwai haske. To amma kamar yadda na ambata, iya namu shine mu imani da shi, amma bin shi Allah ta'ala bai dora mana ba, za mu bi shi ba. Wa min qablihi kitabu Musa imaman wa rahma. Allah ce gabanin Qur'ani akwai littafin Annabi Musa wanda imaman, littafin Annabi Musa nan jagora ne, wa rahman, sannan kuma rahama ne shi karan kanshi littafin. Sai Allah ce wa hadha kitabun, Gashi wannan kuma kitabun, wani littafi ne, ma'ana shi wannan da Alqur'ani ake. Allah ce wannan littafi na Alqur'ani kitabun, wani littafi ne, musaddiqun, mai gazgata littattafan da suka zo kafin shi. Duk wani littafi da ya zo kafin Qur'ani, babu littafin da Qur'ani bai gazgata ba. Haka ne ko ba haka ba? Kai, ta ina ma mu gane Allah ya sauka da littafin ba ta Qur'anin ba? Yanzu gashi mun karanta magana abin at-Taura a Suratul Ma'ida. Allah ya ce inna anzalna at-taurata, lalle mu muka saukar da littafin at-Taura. Ka Qur'anin ya faɗi mana cewa an saukar da littafin at-Taura. Haka a cikin suratul An'am nan ma Allah ya ƙara mana magana a cikin abin nan gaba da littafin at-Taura, yace wa ma qadarullah haqqa qadarihi idh qalu ma anzala Allahu ala basharin min shay qul man anzala al-kitaba alladhi jaa bihi Musa nuran wa hudan. Kace kul, kace musu, man anzala alkitaba, waye ya saukar da littafin nan, alladhi jaa bihi Musa, wanda Musa ya zo da shi, nuran, wanda wannan littafin haske ne, wa hudan, kuma shiriya ne, linnasu, ga mutane. Taj'alunahu qaratisa, kuna sanya littafin wani abin takaddu takaddu, yanki yanki, tubdunaha wa tukhfuna kasira, wani yankin ku bayyana, wani yankin kuma mai yawa ku ɓoye. Wa ullimtum ma lam ta'lamu antum wala aba'ukum, an sanar da ku abin da ku da ubanninku ba ku sani ba. Sai Allah ya ce me? Ai tambaya aka yi, waye ya saukar da littafin? Sai Allah ya ce qulillah. Malamai suka ce ai qulillah in lam yaqulu, in su ba su wanda ya saukar littafin ba, to kai annabi ka gaya musu qulillahu, Allah ne ya saukar da littafin at-Taura na Annabi Musa. Sannan ka ƙyale su cikin wato ainihin abin da cikin kukutsa su je su ta wato ainihin ɗemuwa. Kaga fa ji a cikin Qur'ani ne Allah yake faɗi ma annabi cewa ya ce Allah ne ya saukar littafin at-Taura. Haka littafin abin nan Injila, shine wato ainihin Bible na Annabi Isa, shi ma a Qur'ani muga cewa an saukar da shi. A Qur'ani mun gani an saukar da shi. A cikin Suratul Ma'ida Allah ta'ala yake cewa wa anza menene abin menene yake cewa? Wa inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nurun yahkumu biha an-nabiyyuna alladhina aslamu lil ladhina hadu war rabbaniyuna al ahbaru bima stuhfizu min kitabillahi kaza kaza wa qaffayna ala atharihim bi Isa ibn Maryam musaddiqan lima bayna yadayhi min at-taurati wa atainahu al-injila fihi hudan wa nurun wa musaddiqan lima bayna yadayhi min at-taurati wa hudan wa mau'izatun lil muttaqin. Kaga karar abin da yake faɗa, wa atainahu al-injila, kuma Annabi Isa mun bashi Injila. A Suratul Ma'ida yace mun bashi Injila, littafin Injila, fihi hudan wa nurun, a cikin wannan Injila din akwai haske, akwai shari'a da haske. To ita ba wa atina wal injila fihi hudan wa nurun, mun bashi littafin abin Injila, shi Annabi Isa, wanda a cikin Injilar akwai haske wa nur, abin akwai shari'a, wa nurun, da haske. Sannan shi Injila wa musaddiqan lima bayna yadayhi min at-taurati, yana mai gazgata abin da ke gaba gare shi na littafin at-Taura. Kaga Injila ta zo ta gazgata at-Taura. Shi ma Qur'ani kuma da yazo sai aka ce ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi kuma shi ma dai Ma'ida din, inna ilayka alkitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitabi wa muhaiminan alayhi. Shi gaba ɗaya Qur'anin bayan yana gaskata littafin, shi kuma mai shaida ne akan littafin. Ba wani abin da ke cikin littafin face sai da Qur'ani ya ƙunshi wannan abin, kuma Qur'ani ya zama wato ani mai shaida ne akan wancan littafin din. Ina fata an gane karatun. Kaga yanzu abin mataki mataki yake zuwa, wanda kuma tun kafin wa'innan akwai littafin abin nan Annabi Dawud, abin Zabura. Kaga littafin Annabi Dawud, Zabura, shi ma a Qur'ani muka ga Allah ta'ala ya ce ya me ya wato ani sauka da shi. Misali a Suratul Nisa, inna auhayna ilayka kama auhayna ila Nuhin wan nabiyina min ba'di wa auhayna ila Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaq wa Yaqub wal asbati wa Isa wa Ayyub wa Yunus wa Haruna wa Sulaiman. Sai ce me? Wa ataina Dawuda zabura. Allah ya ce mun bai wa Annabi Dawud, mun bashi Zabura, mun bashi littafin Zabura. Ka gani, ashe duk wannan ina muka sa? A Qur'ani mun gani. Haka littafin da Allah ya bai wa Annabi Ibrahim, ga yana a cikin Suratul A'la, sabbi isma rabbika a'la, nan kasa, in hadha la fi suhufil ula suhufi Ibrahim wa Musa. Littafin Annabi Ibrahim da littafin Annabi Musa duka a Qur'ani mu gani an ce an saukar da su. Da littattafan da muka sani da wanda mun sani ba, Qur'ani da ya faɗi mana. Shi yasa Allah ya ce wa hadha kitabun musaddiqun, wannan Qur'ani wani littafi ne da yake gazgatawa, yana gazgata duk littattafan da suka zo kafin shi, bai karyata ba. Ashe da a ce Kiristoci suna da hankali, da me ya kamata su kula da shi? Da Kiristoci suna da hankali, ya kamata su kula da cewa Qur'ani littafi ne da ya kamata wato ani su ƙara kula da shi kuma su imani da shi. Saboda an yi suka kalli salsala abin, yanzu a Qur'anin an nuna mana cewa abin asali a Taura ta zo, Injila da ta zo bayanta tana me? Tana gaskata Attaura. Haka Qur'ani ma da ya zo ya ce shi ma yana mai gaskata duk littattafan gaba ɗaya. To me matsala tunda Qur'anin ya gaskata wato ainihin wa'innan littattafan? Shi yasa wallahi da a ce mafi yawa Kiristoci suna yin abubuwan su da kuma abin da kyakkyawan niyya, wallahi ina gama da ba za ka samu wanda ba musulmi ba a cikin su, ba za ka samu ba. Amma shi yasa Allah yake taimakon mu. Maganar da na faɗa a karatunmu na shekaran jiya cewa akwai wanda suna nan su aikin su shine bincike dan su je su gano meye matsala ta Alkur'ani. To da yawa suna yi, kuma wasu da yawa suke musulunta. Nan aka samu wanda ya je fara bincike a Qur'ani, ya ce bara ya je ya binciko ire-iren wannan abun da abubuwan da ba su fahimta ba, suna ganin matsaloli ne a Qur'ani. Yana bincike sai ya fara binciken sunaye na wato ainihin Annabi Muhammad a cikin Alkur'ani. Shi yana tsammanin cewa sunan manzon Allah za a ga shi rututu a Qur'anin ko ina, saboda shi ya zo da Qur'anin. Kaga alamun ƙarya ne kenan. Da ya bincika kaf sai ya ga sunan manzon Allah a Qur'ani duka guda nawa ne? Duka guda biyar ne gaba ɗaya. In dai Muhammadu, Muhammadu, Muhammadu ne a Qur'ani, guda biyar ne duka. Guri na farko, Suratul Imran, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasul. A'a, a Suratul Ali Imran, wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum wa yanqalib ala aqibai fala yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu shakira. A Suratul Ali Imran. Guri na biyu shine a Suratul Ahzabi, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa khataman nabiyyin. Guri na uku shine a cikin wato ainihin suratu, a cikin Suratul Qital, ko kace Suratu Muhammad, a Suratul Fath kaga, ko kuma abin da Suratul Fath, ma'ana Suratul Muhammad din tukunna, da Allah ya ce alladhina kafaru wa saddu an sabilillahi a'malahum walladhina amanu wa amilus salihati wa amanu bima nuzila ala man? Ala Muhammadin. Sai guri na huɗu shine a cikin Suratul Fath da Allah ya ce Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'alal kuffar. Sai guri na biyar na ƙarshe a cikin Suratul Safi da Allah ta'ala ya ce wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismihi Ahmad. Wayannan su ne sunaye guda biyar na manzon Allah sallallahu alaihi a cikin Qur'ani gaba ɗaya. To amma sunan Annabi Isa fa, an ambaci sunan Annabi Isa ya kai su nawa? So nawa aka ce sunan Annabi Isa yana da yawa a Qur'ani? Na dai manta wato ainihin kirgan, amma dai sunan Annabi Isa babu wani annabin da aka ambace shi a cikin Alqur'ani aka ambaci sunan shi da yawa kamar Annabi Isa. ولقد آتينا موسى الكتاب ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس. Kaga a Suratul Baqara za gani haka, in ka zo cikin Suratul Ali Imran nan ma za ga kissa shi ma ga tana a ciki, har ba abin kissa mahaifiyar shi da ma kakashi. Haka in ka zo cikin suratul abin, haka za ka yi ta tafiya Suratul Ma'ida, haka duk inda ka je za ga Annabi Isa sunan shi ya fi na kowa yawa a cikin Alkur'ani, ko kuma ka ce shi da Annabi Musa babu kamar su. Wasu suna ganin an ambaci Annabi Isa a Qur'ani kusan 25 ne, ina ga abin da suka ce kenan, su 25 ambaci suna Annabi Isa a cikin Alkur'ani. Annabi Musa ne kai kadai wato an ya dara shi ambato wato an a cikin Alkur'ani. Annabi Isa duk inda ka je za ka sunan shi a cikin Alkur'ani. Wannan yasa nan take ce to wannan addini inda ba gaskiya ba ne ba, to da Muhammadu shi zai fi sunan shi fiye da kowa. Kai sai gashi ba yana cikin tafiya a Qur'ani, sai gashi ya haɗu da wata sura da ake ce Maryam. Gaskata littattafan da suka zo kafin shi. Sai Allah ya ce lisanan arabiyya, kuma shi yare ne na Larabci. Wannan lisanan malamai suka ce hal ne, da aka shi da halin da yake ciki shine yare ne na me? Na Larabci. Qur'ani Larabci da Larabci yake, lisanan arabiyya, kamar wasu ayoyi da muka ambata can baya a tafsirin. In ka shiga Qur'ani gurare da Allah ya tabbata mana cewa Qur'ani balarabe ne. Qur'ani bai da alaka da wani yare sai Larabci. Kamar yadda na ambata a shekaran jiya cewa ba za ka taɓa iya gane Alqur'ani ba matuƙar baka iya Larabci ba. Kuma ko ka iya Larabcin, sai ka je wajen malaman da suka san Alqur'ani sun karantar da kai. Wai ka gane wani abu fa, ba Laraban ma Ba komai zai iya ganewa a Qur'ani ba. Za ka iya jin Balarabe ya saba din an ce kaza kaza ne, amma Qur'ani in ya ce mai kazan nan ba kaza ke nufi ba. Eh, Qur'ani ke da wannan. Sai ka ji ya faɗi wani abin wanda kai ka san karara in an ce kaza ai kaza ne, amma shi kuma Qur'anin ba haka yake nufi ba. Misali, akwai Qur'ani abubuwa da yawa. Yanzu an ce abin nan kalmar tuba, a tauba. Din inda aka ce tuba me ake nufi? Din inda aka ce tauba me ake nufi? Ba tuba ba? Yanzu aka ce taba me kenan? Ya tuba ko? To, akwai inda in Qur'ani ya ga dama in ya ce ma taba ba tuba yake nufi ba. Kamar ina? Ga a cikin sura abin a cikin nan kasa kasa ma cikin suratul Muzammil. Nan taba ba tuba ba ne, sai Allah ya dawo da ku daga tsanani, yanzu ya dawo da ku zuwa ga sauƙi. Fataba alaikum ay raja'a bikum ila, sai Allah ya dawo da ku zuwa ga sauƙi. Ka kalmar tuba a nan wajen ta tashi daga ma'anar ta tuba. Mawadin fataba alaikum sai an shi tuba ku, a sai ya dawo da ku zuwa ga sauƙi. Kaga dan ka abin kalma ta at-tauba, at-tauba an zo abin ta zo da ma'anar rujuwa, komawa. Wannan kace ai lahiya lau, larabci dama ya san da wannan. To misali kafirai, to amma akwai da a Qur'ani in ya ce kuffar ba kafirai ke ni ba, ba kafirai ke ni ba. Misali a cikin suratul Hadid, Allah madaukakin sarki ya faɗa cewa kamathali ghaythin a'jabal kuffara nabatu. To nan kuffar ba kafirai ake nufi ba, manomi ake nufi. Kaga yanzu manomi an ce mai kuffar. Kaga in ka biya malarabcin ka, alkafiru kafiri, kuffar kafirai. Na'am, din an da aka ce annabi jahilul kuffara, kaga kuffar kafirai. Amma nan ce wadda aka yi a'jabal kuffara nabatu, nan kuffara ba kafirai ake nufi ba. Me ake nufi? Ana nufin manomi. Yanzu an ce umma, me ake nufi? Ba wai ummun ba, ummatun, al'umma ko? Na'am, al'ummatun, al'umma. To akwai inda kuma haka ga yanan gurare da yawa, id qalat ummatun minhum lima ta'izuna qauman illa, suratul A'raf. Zaka ji gurare da yawa Allah ta'ala yana cewa ummatun, ummatun, al'umma kuma ake ne an takuna ummatun hiya arba min umma, suratul Nahl. To amma akwai inda Allah ya amfani da ummatun ko ba al'umma yake nufi ba Qur'anin. Misali a cikin suratul Hud, Allah ya ce wala in akharna anhumul azaba ila ummatin ma'dudatin. Na ummatin da ake ne ai waqatin abuna ko auqatin ma'duda, lokaci ake nufi a nan wajen. Kaga umma al'umma, amma nan kuma lokaci ake nufi. Wannan duk magana cewa shi ba Qur'ani da gani larabci ne. Larabcin ko ba kowane ma irin larabci ba, larabci ne da ya gagari Larabawan. Su kansu Larabawan ya gagare su. To shi sa Allah ya ce wa hadha kitabun musaddiqun lisanan arabiyyan. Shi yasa shi kanshi annabin ko da aka sauka mai Qur'ani sai da aka mai bayani shi. Kaga annabi balarabi ne, kuma aka sauka mai da Qur'ani larabci, amma shi kanshi manzon Allah sai da ya mai, sai da ya jira aka mai bayani. Gani a cikin surat abin a cikin suratul Qiyama Allah ta'ala ya faɗa la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idza qara'nahu fattabi' qur'ana thumma inna alaina bayanahu. Bayanin Qur'anin ma Allah ya ce namu ne, ka jira sai mun gama za mu maka bayani. Annabi sai a karanta mai Qur'ani a mai bayanin Qur'ani. To yan annabi balarabe sai an karanta an mai bayanin Qur'ani, ashe mu muka fi cancanta da a karantar da mu Qur'ani kuma a yi mana bayanin Qur'ani. Me yasa? Saboda larabci ne. Larabcin ma kuma wanda ya gagara Laraba, ya gagare su, tunda da Allah sai da ya musu tahaddi da suke cewa an kirkira alqur'ani din, am yaquluna iftara qul in iftaraitu fala tamlikuna li min Allah shay'a. To a wani wajen aka ce am yaquluna iftara qul fa'tu bi ashri suwarin mithlihi muftariyatin a suratul Hud, wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Haka a cikin suratul Yusuf ma aka ce qul fa'tu bi suratin mithli wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Ma'ana suratul Yunus da kuma suratul Hud. Tunda sun ce annabi shi ya kirkiri Qur'anin, to su yi sai isa su ma su kirkira mana. Farko aka ce in sun isa fa'atu bi suratin mithli a suratul Baqara, su zo da sura ɗaya. Da suka kasa aka ce to yanzu an rago, ba ku ya ba ku a farko Qur'anin aka ce su zo da shi, in kun isa ku zo da kutunkucin Qur'anin kuma ku kirkira naku. Suka kasa aka ce to sura ɗaya. Nan ma da suka kasa sai Allah ya ce to qul la in ijtama'at al-insu wal jinnu ala an ya'tu bi mithli hadha al-Qur'an la ya'tuna bi mithli walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira, a cikin suratul Isra. Allah ce da mutane da aljanu gaba ɗaya za su haɗu akan su zo da kwankwacin wannan alkur'ani, Allah ce ba sa iya, ko da sashen suna taimaka ma sashe, wallahi ba su iya zuwa da kwatankwacin alkur'ani. Ashe me wannan yake nuna mana bayan Allah? Yana nuna Qur'anin balarabe ne, amma kuma ya gagari duk wani wanda yake ganin cewa shi ya kware da larabci. Shi yasa ake cewa huwa kitabullahi almunazzilul mu'jiz, ya gajiyar da kowa, ba wani wanda ya sai zo da kwatankwacin alkur'ani, gashi kuma da larabci.
To wannan kuma ila jama'a yana karantar da mu, malamai suka ce a ƙarƙashin wannan ayar, suka ce wannan yana karantar da mu Qur'ani fa dole mu koye shi da larabcin shi. Dole mu koye shi da larabcin shi jama'a. Karanta Qur'ani da wani yare ba da larabci ba laifi ne. Laifi ne, dole karanta shi da larabci. To amma kuma ka duba ka ga yanzu da yawa wasu yanda suke karanta Qur'anin da yarurruka daban-daban. Sai ga Bahaushe sai karanta Qur'ani da me yake karanta shi? Da Hausa. Da yawa da abin Hausa da Hausa suke karanta Qur'ani. Wani ma zaka ji yana karatun Qur'ani yana yi abin wai sai ya cije ka yana eh haka ne, haka ne, ga qala Allah ta'ala. Kaga duk wannan wulaƙanta Qur'ani ne ba. A cikin Qur'ani ake samun eh haka ne, haka ne daga nan. Ko kuma yana cikin yana kuri kumsa. To ina ka samu wannan kuri da kumsa din? To aya, to ina ka samu ta? Waye sai ana karatun Qur'ani ana wannan? Qur'ani ba wasa ba ne ba. Larabci ne, amma da Hausa muke shi. Da Hausa muke shi. Wani ma in ya tashi kaza abu da sai ka je na abu da saboda sun mai da Qur'anin Hausa Hausa, sai ka kawai duk wani abin da ya kama da Hausa sai ka ji suna ganin cewa ai haka yake. To ba daidai ba ne ba. Isgilanci ne ga Qur'ani. Wa hadha kitabun musaddiqun lisanan arabiyya. Qur'ani yare ne na Larabci. Yare ne na Larabci. Me yasa Allah ce li yunzira alladhina zalamu? Dan Allah ya gargadantar da waɗanda suka yi zalunci. Wa bushra, sannan kuma shi Qur'anin har ila wa bushara ne lil muhsinin, ga muhsinai masu kyautata aiki. In an ce muhsini shine wane ne muhsini? Shine mai kyautata aiki. Ga yana annabi ya karantar da mu hadisi, abin hadisin Umar ko? Hadisin Umar da wasu malamai suka ce ma hadisu Jibril. Da nan yake tambaye shi abin nan, fa akhbirni anil ihsan. To ba ni la abin nan, Jibril ya zo yana tambaye manzo Allah, fa akhbirni anil ihsan, ba ni labarin kyautatawa. Sai kaji Allah ya ce wallahu yuhibbul muhsinin, inna Allah yuhibbul muhsinin. Allah yana son masu ihsani. Su waye masu ihsani? Sai ce an ce ihsani shine an ta'budallaha, shine ka bauta ma Allah ka annaka tarahu, kamar kana ganin Allah, fa in lam takun tarahu, in ba kasance kana ganin shi ba, fa innahu yaraka, to lalle shi Allah yana ganin ka. Wannan shine ake ce mai ihsani. In dai zaka bauta ma Allah kamar kana ganin shi, ta yanda in kana ganin ba ganin shi, to shi yana ganin ka. To in dai zaka yi wannan, to lalle wannan yana nuna cewa ya kai bawan Allah, ka yi abin da ake ce mai, ka yi abin da ake ce mai ihsani. Shine Allah ce wa bushra, shi Qur'ani bushara ne lil muhsinina, ga masu ihsani, masu kyautata aiki, wanda suke aikata ayyuka kamar wato ainihin suna ganin Allah, ko kuma kamar shi ga su ga Allah, haka suke kyautata ayyuka. To Allah ya sa muna cikin su. Allah ka sa Qur'anin ne ya zama to bishara gare mu. Abinda muka faɗi daidai Allah ba mu lada, abin da kuskure kuma Allah gafarta mana. Allah ya ji kanmu, ya ji kan malamu da iyayen da kakanninmu. Allah ya tsare mana imanin mu. Duk yanda zamani zo canji, Allah tabbatar da mu akan sunnar Annabi Muhammad. Albarkacin wannan karatu, Allah ka kawo mana saukin wannan matsaloli da suke faruwa a Najeriya da sauran ƙasashen musulmai. Allah ka kawo mana ƙarshen wannan bala'i da wannan cuta da wannan guba da wannan annoba. Allah ka kawo mana sauƙi. Allah muna roƙon kai, Allah ka ƙarfafa musulunci da musulmai, ka kaskantar da kafirci da kafirai. Allah ka sa aljanna firdaus ce mu da malamu da iyayen da kakanninmu. Ya Allah, ƙara salati ga fi halitta Annabi Muhammad. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.